Kasuwa, ko da Yarima Hadi ya gama goge-gogen, amma yana nan yana shashafa jikin motar tirelan, ganin aikin da ya yi shi ma ya burge shi. Sarkin munafukan fada suna karasowa gurin. Ya yi wa sarkin gida nuni da cewa ga Yariman can. Shi ma sarkin gida da ya hango Yarima, tabbas ya gane wa idonsa. Ya tabbatar maganan da ake faɗa akan Yarima gaskiya ne. Shi ma ganau ne ba jiyau ba. Amma fa kar ku manta, duk da hakan da sarkin gida ya hango Yarima, amma hakan bai sa sarkin munafukan fada ya gamsu ba. Sai da ya ja sarkin gida ɗin can gefen tike, ya ja shi gefen tiken ne don ya je ya magana da wasu su tabbatarwa sarkin gida asalin abin da ya faru a cikin kasuwar. Sarkin munafukan fada suka karaso gurin dillalin tiken wanda ya bari a tsaye. Karasowarsu ke da wuya, dillalin tiken ya ɗaga kansa ya kalli sarkin munafukan fada, kuma gashi haɗi da sarkin gida. Ganinsa a tattare su biyun, nan take zuciyar dillalin cikin ta raya masa cewan shi sarkin munafukan fada ya je an haɗo shi da sarkin gida ne don su kama shi su kai shi fada. Nan take cikinsa ya ɗuri ruwa, yana kallon su cikin rashin nutsuwa, jikinsa yana ta rawa. Ba ma dillalin cikin kaɗai ba, har ma abokanansa da suke kusa da shi dukkaninsu sun girgiza. Sarkin munafukan fada ya ce wa dillalin tiken, "Ya batun akuyata, komai dai ya kammala ko?" Sai dillalin tiken ya ce, "Komai ya yi ranka ya daɗe, amma na ga ka juya da gudu, menene kuma yake faruwa?" Sarkin munafukan fada dan ya ja shi dillalin tiken da magana sai ya ce, "Ai zancen da ka gaya min ne akan Yarima na cewan sarki ne ya turo Yarima cikin kasuwa ya yi goge-goge motar mutane, kuma gashi nan ka kai ni na gane wa idona, shi yasa na koma fada da gudu in je in jiyo maka kat. Ko hakan ne lalle ne sarki ne ya turo Yariman don hukunta shi?" Sarkin munafukan fadan ya ce, "Ka san fa dillalin tike, daga farkon zancen ma tun da ka ce min wai bakina ne baya karya, tun lokacin ka kashe min jiki, na ji ai da in maka karya gara in koma fadan in jiyo gaskiya sai in zo in faɗa maka." Shi kuma dillalin tiken ya ce, "To ranka ya daɗe, wannan maganan da ake ta yi gaskiya ne ko menene gaskiyar maganan, ranka ya daɗe?" Ya ce, "Gaskiya ne, haka yake. Don haka ma aka haɗa ni da sarkin gida don ya zo ya gani abubuwan da aka sa Yariman ya aiwatar a kasuwar Ladin, shin ya aikata ko bai aikata ba?" Shi kuma dillalin cikin ya ce, "Ya ko aikata wallahi, tun ɗazun yake bauta a cikin kasuwan nan. Ba ma ni kaɗai ba, duka mutanen kasuwan nan idan kuka tambaye su za su faɗa muku, su ma shaida ne." Sarkin munafukan fada ya ce, "Bara mu je mu dawo, muna zuwa." Shi kuma dillalin tiken ya kalli sauran abokanansa, ya yi ajiyan zuciya, ya ce, "Wash, wai Allah, na sha da kyar, Allah dai ya raka taki gona, Allah ya sa ma kar ku kara zuwa." Sarkin gida da sarkin munafukan fada suka juya suna tafiya. Sarkin gida ya ce, "Allah mai iko, wai ashe wannan ɗan iskan yaron zai shiryu." Sarkin munafukan fada ya ce, "A'a, yo duniya wa ta bari, ai ita duniya kitabun rasi, kowane ɗan iska ya zo cikinta sai ta koya mai hankali." Suka kwashe da dariya suka ce, "Allah sarki duniya, duniya muna son ki za mu barki." Suka tafa. Sarkin gida ya ɗan tsaya ya dakata. Shi kuma sarkin munafukan fada ya juya ya kalli sarkin gida ya ce, "Ya aka yi, mu je mana." Sarkin gida ya ce, "Wani abu na tuna abokina, wannan tsinan nan kaga kai kan ya jawo za ka samu karin girmanka a cikin fada a bagas." Sarkin munafukan fada ya fashe da dariya ya ce, "Kuma da goyon bayanka ba? Don Allah abokina ka taimaka min, idan mun je fada ka zuzuta zancen nan sosai. Ka gani ma ko da na zo kasuwan ji na yi ana tsinewa matsiyaci, amma na kara wa miyarsa magi don ta yi zaki sosai. Hakan ya sa kaga ai yana ta farin ciki har yana cewa bai taɓa jin nishaɗi irin na yau ba. Don Allah da mun je kar ka faɗi saɓanin haka, kai ma ka kara zuzuta shi ka ce ana ta yabansa a cikin gari. Sabida in ɗan samu karin matsayin nan, yau shekara ta 19 kenan.
Ina yi wa fadan nan bauta, ban tsina na komai ba, sai tsangwaman safe daban na rana daban a gurin matsiyacin mutumin nan. Sai sarkin gida ya kwashe da dariya, ya kalle shi ya ce, mu je abokina, ai dole ma in taimaka maka wannan karan. Wannan ita ce kawai rana da zan maka a rayuwata. Mu karasa kawai. Shi tsinan nan yana can akan kujerarsa a zaune, yana jiran mu mu 'yan wahala, mu taho masa da rahoto. Karasowarsu ne da wuya, sarkin gida ya karasa gurin shi dagacin, ya ce, Allah shi taimake ka, ranka ya daɗe, wannan maganan da sarkin munafukan fada ya zo da shi, tabbas haka yake, wallahi ko da na je na jiyo abin da ya fi ƙarfina a cikin gari ranka ya daɗe. Tabbas kana shan yabo, wallahi kana shan yabo mai tsanani ranka ya daɗe. Abin da ya faɗa wallahi hakan yake. Wannan batun da sarkin munafukan fada ya zo da shi babu kuskure ko ɗaya a cikinsa. Daga lokacin ne dagacin ya mike ya sake kyalkyalewa da dariya. Mutan fadan gabaki ɗayansu suka koma dogon nazari da kuma tunani a cikin zukatansu don ganin wannan abin al'ajabi da yake faruwa a cikin fada da ba su taɓa gani ba. Tun da suke da mai martaba bai taɓa buɗe hakwaransa 30 ya yi dariya ba, ya fidda su waje ba, sai dai ya yi murmushi. Amma yau gashi Allah ya nuna musu lokacin da dagacin ya buɗe hakwaransa 30 yana kyalkyalewa da dariya. Sai dagacin ya ce, ina sarkin gida? Sarkin gida ya ce, gani ranka ya daɗe, gani ina nan a kusa. Dagacin ya ce, je ka gayyato min dattijawana na fada su zo gabana, ina buƙatar ganinsu. Dagacin ya kara da cewa, kai sarkin gida, ba ma su kaɗai ba, har da mutanen garina gaba ɗaya ka gayyato min su zuwa fada, ka ce ina buƙatar ganinsu. Dagacin ya ce, kuma kira na gaggawa, ba na san a ɓata min lokaci, sarkin gida. Nan take sarkin gida ya ce, da girman kujerarka ranka ya daɗe, da girman kujerarka. Maza da ya fita ya je ya samu Lawali sarkin yekuwa, ya ce wa Lawalin, maza ka bazu a garin nan, ka yi yekuwa, ka sanar da cewa shi mai martaba yana bukatan kowa a ƙauyen nan ya zo fada ya same shi. Bukata ne na gaggawa, kar ka yi jinkiri, balle ka ɓata wa mai martaba rai. Shi Lawali sarkin yekuwa ya ce, da girman kujeranka sarkin gida, yanzu kuwa. Daga nan sarkin gida bai juyo ba, ya nufi inda dattijawan fada suke kai tsaye don ya je ya sanar da su kiran da dagacin yake musu a fada. Shi kuma Yariman da ya gama ayyukansa a cikin kasuwar Ladin da goge-gogen, kawai sai ya kama hanya zuwa unguwar Kulugu. Yana isowa ya nufi gidan Baba Marsa direct. Shi kuma Alhaji Muhammadin da abokansa suna nan sun kasa yanke wa kansu hukunci, balle su nema wa kansu mafita. Shawarwarin nasu ya ke zame musu mai amfani. Alhaji Muhammadu ya kalli sauran ya ce, ina ganin dai mafitar dai ita ce kawai. Maganan da abokinmu ya faɗa shi ne kawai shawarar da za mu bi. Bai rufe bakin shi ba, Alhaji Muhammadin sai ya ga abokinsu guda ɗaya ya ɗaga hannu sama. Alhaji Muhammadu ya dakata da batun da yake yi, ya yi shiru yana sauraron abokin. Ya ga dai abokin bai ce komai ba, ya ci gaba da shiru kuma bai sauke hannun nashi da ya ɗaga sama ba. Sai Alhaji Muhammadu ya kalli abokin ya ce da shi, kai kuma menene hakan? Ina magana ka ɗaga hannu sama, na yi shiru kuma baka ce komai ba. Abokin nashi sai ya ɗan juyo fuskarsa gefe, yana yi wa Alhaji Muhammadin nuni da ido. Shi ma Alhaji Muhammadin sai ya kalli inda yake nuna masa da idon, sai ya ga Yarima Hadi ne har ya karaso dab da su. Kai da ganin su za ka ga kamar ruwa ya shanye su, da za ka tsaga jikinsu ba lalle ne ka samu jini ba, saboda ya kafe tsaf. Suka tsaya suka yi jim suna ta kallon Yarima Hadin. A lokacin ne zuciyarsu tana gaya musu, ai shawaran da suka daɗe suna neman mafita a kai, to ba ma mafitar suka samu ba, iya wanda suka tattauna a kai ma ya wargaje. Yarima Hadi cikin farin ciki Da nishaɗi da walwala yana wasa da hannayensa ya ƙaraso gurinsu. Zuwa gurin nasu ne ke da wuya, Yarima Hadi ya durkusa cikin biyayya da ladabi. Ya ce, "Barkanku da hutawa, oga." Ya ce, "Wallahi oga, tun ɗazun ina kasuwa, ina jiran ku. Na ga ba ku zo ba, har na yi ɗan ayyuka na a kasuwa. Ina gamawa ne na ce, bara in je in duba me ya faru da oga, bai zo kasuwan ba. Na san ba inda za ka tsaya in ba a gidan kaka ba. Shi yasa kai tsaye na nufo nan, kuma gashi nan tunanina ya gaya min daidai, na same ku a nan." Su Alhaji Muhammadin ba su iya cewa komai ba, kawai kallon Yarima Hadi suke. Sabida lamarin yana damunsu a zuciyarsu. Ai ko bai ce ya je kasuwa ba, sun san cewa da ganin Yarima Hadi, tunda har ya zo ya same su a unguwar Kulugu, sun san duk hukuncin da suka yanke ya riga da ya zama shekakke. Su Alhaji Muhammadin kawai tunani suke yaya za su ɓullo wa wannan lamarin kuma. Ji suke a ransu ba ma shawarwarinsu ne ya sheke ba, hatta su kansu ma ganin kansu suke a matsayin shekakku. To masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin labarinmu Sanadin Uban Miji, kashi na 5, sai mun kara haɗuwa da ku a kashi na 6.